Reading Secret 10B, sirrin karanta Turanci na 10 kashin B. Kuma har yanzu muna nan akan vowel sound na A, wato wasalin sautin wasalin A, amma da yadda yake zuwa da spelling kala-kala. Wato in aka ce spelling, yadda a rubutu gashi yadda ake rubuta shi ya bambanta da yadda ake karanta shi. To yanzu wannan ga yadda a wasu kalmomin kuma yana zuwa ne da wasalin E da A a matsayin A kenan. Kamar a cikin kalmomin, duk wata kalma da aka gani da wannan ƙirar ko wannan halittar, to kusan yadda zan karanta haka za a karanta ta. Head, A, an ji A ɗin ko? Head, healthy, healthy, an ji A ɗin ko? Nan ready, A, an ji A ɗin, yawwa. Nan kuma steady, steady, leather, leather, feather, feather, major, major, headache, headache, heavy, heavy, breakfast. To kamar yadda dai aka gani, ga su nan duk inda A ɗin take, wasalin sautin A ɗin yake, na ja masa layi. To sai kuma inda yake zuwa da spelling ɗin A ce a rubuce. A ce a rubuce take zuwa da wannan sautin wasalin A ɗin, yawwa, A ce a rubuce, ma'ana kamar ka ce A kenan. Kamar a kalmar any, many, any, many. To kamar yadda dai na saba faɗa, idan kana da kalmomi ko kina da kalmomin da baki san yadda zaki amfani da su da Turanci ba, ko baki san ma'anarsu ba da kuma sanin ya zaki amfani da su da Turanci ba, kina iya tambaya ta ko ka tambaye ni ta private.